أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa musulmi, yau muna 28 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai 19 ga watan 4 shekara 2023 bayan miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan shine zama na 28 na tafsirin Ramadan daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma a halin yanzu za mu tashi wato akan aya ta 146 a cikin wannan sura, Suratul An'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم، وإنا لصادقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wannan aya ta 146, bacin bayani da ya gabata kan ainihin abin da wato mushrikai wanda dai suke kan jahiliya, dama su ne mushrikai da kuma ainihin wato Yahuda, Nasara da sauran dukkan arna. Mun ga wayannan kafirai mushrikai irin yadda suke kutsawa wajen haramta abin da yake halal da kuma halatta abin da yake wato haram, da ainihin wato yin zaɓi nasu da ainihin wanda yake ra'ayinsu suke nema su jingina da cewa haka ne faɗin Allah. Allah madaukakin sarki ya karyata su, kuma Allah ya yi bayanin abin da ya halatta wa bayi daga abin da ya haramta, ya yi bayani game da maslahar haka, duk ya yi wannan bayani daki-daki. Sannan mun san menene dalilin da yasa abu kaza ya zama halal da kuma menene dalilin da yasa abu kaza ya zama haram, kamar yadda Allah ya yi bayani. To shine sai yake cewa wa alal ladina hadu, amma akan wayannan da suke Yahudawa kenan, su ne ake nufi da wa alal ladina hadu. Wato abin da yake an dora shi, wato abin da aka haramta ga su Yahudawa shine haramna, mun haramta musu kullu bi dhufur, duk ma abocin wato farci. Wa zalika kal ibil, wannan ana nufin kamar raƙumi ko kamar raƙuma, wa ma ashbaha, da abin da ya kama da su. Sannan mun haramta musu minal baqari, daga cikin shanu, wal ganami, da tumaki da awaki, wasu bangarori daga cikin wayannan dabbobin. Shine me? Shine ainihin wato shuhumahuma, abin da ya shafi wato kitse daga ainihin wayannan ɓangarorin guda biyu na ainihin shanu da tumaki da awaki. Gane ai ko? Ba wai ana nufin dukkan kitse din daga haka ba, ana nufin shahmul aliya. Mun gane ai ko? Wato kitse na wanda ya shafi kwibi. Mun gane ai ko? Wali hada, saboda haka ne istafna shahmal halal lidhalik, sai keɓance wato kitse wanda yake halattacce din daga haka, sai ya ce illa ma hamalatu zuhuruhuma, sai dai irin kitse wanda baya na dabba ya kunsa ko ya ɗauka. In gane ai ko?
Awil hawaya, koko kitse wanda ya cakuɗa da kayan ciki. Ma'ana kitse, za ga cewa kayan irin kayan ciki wanda ke tattare da kitse, sai dai wannan ne ba haramta ba. Aw makhtalata bi azm, ko kuma kitse wanda ya gauraya ya cakudu da gashi. Zalika, wannan haramcin da muka yi ma Yahuda, muka haramta musu wannan kitsen, in dai ba wa'annan da aka keɓance ba kamar yadda aka karanta. Dalilin da yasa aka yi haka, jazainahu, mun yi musu sakamako ne bi baghihim, saboda zaluncin da suke yi. Kun gane ai ko? Da kuma ƙetare hadi da suke yi game da haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayan Allah. Sun kasance suna zaluntan Allah, suna zaluntan bayan Allah ta wajen wato tauye haƙƙin Allah da tauye ma bayi haƙƙinsu. To shi yasa Allah ya haramta musu wayannan abubuwa dan a matsayi na azaba da musibantarwa a gare su. Wa inna la sadiquna, kuma lalle mu da gaske muke yi, ma'ana mu masu gaskiya ne fi kulli ma naqulu, a duk abin da muke faɗi, wa naf'alu, da kuma duk abin da muke aikatawa, wa nahkumu bihi, da kuma duk abin da muke hukunci da shiya. Wa man asdaqu min Allah hadisa, waye wanda ya kai Allah gaskiyar zance? Wa man ahsanu min Allah hukman, waye wanda ya kai Allah wato kyautata hukunci? Liqaumin yuqinuna, amma wannan ga mutanen da suke masu yaƙini, ma'ana masu zurfin imani da sakankancewa da Allah. A aya ta 147 ya ce fa in kaddabuka.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Allah madaukakin sarki yake ce min manzon Allah, fa in kaddabuka, idan sun ƙaryata ka abin da ka zo musu da shi na gaskiya, idan suka ƙaryata hakan, fa kul, ka ce musu ya Rasulullah, rabbukum, mahalicinku wanda ya ƙirƙiri rayuwarku da ba rayuwar ai, wanda ya fare ku da ba ku existing, shi wannan mahalicci naku zu rahmatin wasi'atin, ma'abocin rahama ce mai yalwa. Ma'ana rahamar Allah tana da faɗi kuma tarin jayi fishin shi. Wala yuraddu ba'su, kuma ba a mayar da azabar Allah anil qaumil mujrimin, game da waɗannan mutanen da suke a wurin Allah su criminals ne, ma'ana mabannata, bannar da take ta kai inda ta kai. Mun fahimta ai ko? To azabar Allah ko ba a dakatar da ita gaban su. Ai fa in kadzabaka haula'il mushrikun, idan wayannan mushrikai sun karyata ka, fastamir ala da'watihim, ka ci gaba da kiransu zuwa ga Allah, bil targhib wat tarhib, ta hanyar kwadaitarwa da kuma hanyar tsoratarwa. Wa akhbirhum, ka ba su labari, bi anna Allah zu rahmatin wasi'a, cewa Allah madaukakin sarki ma'abocin rahama ce mai yalwa. Ay amatin, rahama da take ta game, shamilatin, ta ƙunshi, li jami'il makhluqati kulliha, ta ƙunshi dukkan halittu baki ɗaya. Kun fahimta ai ko? Ku fasari'u ila rahmatihi, ku yi gaggawa zuwa ga neman rahmar Allah, bi asbabiha, ga dukkan wasu dalilai nata, allati rasuha, wanda ainihin tushen rahmar Allah, wa asasuha, da kuma ainihin abun da ya riƙe rahmar Allah, foundation kenan, wa madatuha, da asalinta, tasdiqu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fi ma jaa bihi, shine gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin abun da ya zo da shi. Wala yuraddu ba'su 'anil qaumil mujrimin, kuma azabar Allah ko tsananin Allah wato ba a dakatar da shi ko a mai da shi gabarin wayannan mutane da suke masu laifi mai girma. Ayin ladina kasura ijramuhum wa dhunubuhum, su ne wanda ta'addancin su da zunubin su yawa. Fadarul jara'ima, ku kiyaye ainihin wayannan laifuka masu girma, al-musila, wanda ke sadarwa ne ba asillahi, ga azabar Allah, allati a'zamuha wa ra'suha takdhibu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan girman wannan laifi da kuma jagaba na wannan laifi shine ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Na'am, sai aya ta 148.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
To wannan labari ne daga madaukakin sarki cewa mushrikai za su dinga kawo hanzari akan cewa wannan shirkar tasu da haramta abin da Allah ya halatta wato baya daga yin kansu ba ne ba, kaddara ce da abin da Allah ya hukunta. Kuma su zamanto cewa abin da Allah ya so na mai gabewa ga komai na alheri da sharri wai a matsayin huda ce gare su don tunkuɗe ma kansu zargi da ainihin wato bacin su da ake yi. Abinda su suke tunani kenan. Shi yasa madaukakin sarki ce sai yaqulul ladina ashraku, waɗannan da suka yi shirka suka nutsa cikin kafirci za su ce, mun gane ai ko, law sha Allah, wannan bayin kanmu ba ne ba, da Allah ya so ma ashrakna, da ba mu shirkan nan ba, wala aba'una, da iyayenmu ma su ma ba su shirka ba, wala haramna min shay, kuma abubuwan da muka ce haram ne bayan Allah ya ce halal suke, da ba mu haramta su ba. Wannan shine abin da za su faɗi, aka faɗi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ce kazalika, kamar haka ne, kazzabal ladina min qablihi, wayanda suka gabace su suka ƙaryata abin da manzannin su suka zo musu da shi. Hatta za ku ba sana ba su taɓa tunawa da Allah su dawo daidai ba har sai da suka ɗanɗana azabar mutukuna. Amma gaba ɗaya sun kauce sun shagala, sai da suka ɗanɗana azaba lokacin ne suke tuna Allah na ya kamata a aje komai a dawo a ji tsoron Allah a yi biyayya ga Allah. Hal indakum min ilmin, shin kuna da wani ilimi da yayi nuni da haka na kan cewa wannan abun da kuke yi na kafirci ku da iyayenku da kuma abun da kuke haramtawa wanda babu hujja daga Allah, cewa wannan wato ilimi wannan kaddara ne, kuna da hujja? Tukhruju lana, ku fito mana da wannan hujjan. In tattabi'una illa dhanna, babu wani abun da kuke bin shi sau da kafa sai dai zato da karerai. Wa in antum illa takhrusun, kuma ku ba wani abu kuke akai ba sai dai lalibi cikin duhu. Ma'ana kawai kirdado kuke yi da faɗin ƙarya da shaci faɗi, shine abin da ku kware akai, amma babu ku da wata hujja wacce take nuni da cewa ku faɗi magana a karɓa. Nan madaukakin sarki ya bayar da labarin cewa wannan hujja bata kushe ba, abin da al'ummomin da suka gabata suke yin riko da ita kenan don ƙoƙarin tunkuɗe abin da manzanni suke yin kira zuwa gare shi na addini da kuma kafa hujja da haka. Saboda haka wannan bai yi musu amfanin komai ba, kuma bai ainihin tunkuɗe musu komai ba. Wannan bai gushe ba, shine abin da suka saba da shi har sai da lokaci yayi Allah ya halaka su, kuma Allah ya ɗanɗana musu azaba. Idan da ingantacciyar hujja ce da ta amfani waɗanda suka gabace su, kuma da ta tunkuɗe musu azaba. Kuma idan da ingantacciyar hujja ce da Allah bai saukan musu da azaba daga gare shi ba, domin azaba Allah ba ta sauka kan kowa sai waɗannan da suka cancanta da ta sauka kansu. Sai aka gane cewa wannan hujja ce ɓatacciya, kuma wannan wata shubuha ce wacce take korarriya, abin da ya zamanto cewa bai da wani amfani bai da tasiri shine suka yi riko da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce to shin kuna da wani abun da yake yin nuni game da gaskiyar abin da kuke faɗa na ilimi? Ba ku da wani abun da yake yin nuni wanda ainihin za ku labe da shi don ku ci gaba da jayayya. Da kuna da shi da kun fito mana da shi. To tunda kun gaza fito da shi, sai aka gane cewa babu wani ilimi a tare da ku. Abin da kuke bi ba wani abu ba ne ba sai abin da aka gina shi akan zato, abin da aka gina shi akan kirdado. Saboda haka wannan abu ne da yake batacce, kuma abu ne wanda yake ya samar da asara. Mun gane ai ko?
To wannan shi yake nuna mana cewa al'amari ne nasu da yake ya gina akan zalunci da kangarewa da kuma sharri da banna. Mun gane ai ko? To shine aya ta gaba ta ce mana kul falillahi hujjatul baligha.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi shi sallallahu alaihi wa sallama kul ka ce musu ya Muhammad falillahi hujjatul baligha, wata wato hujja wacce take mai isa mai kaiwa, wannan ba shi a wurin kowa sai dai a wurin Allah madaukakin sarki. Shine yake da hujja wacce take mai kaiwa, abin da yake bayani daidai kuma yake amfanarwa, bacin Allah babu wanda yake da wannan. Falau sha, inda ya so din shi Allah subhanahu wataala, la hadakum ajma'in, da dukkan ku baki da ya shirye da ku zuwa ga addini. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya ce. To kenan annal hujjata lillahi albaliga, hujja wacce take mai isuwa mai gamsarwa daga Allah take, allati lam tubqi li adin wato hudran, wacce wannan hujja bata bamba kowa wani hanzari ba, allati tafaqat alaiha al-anbiya wal mursalun, wanda manzanni da annaba suka yi ittifaqi, wal kutubul ilahiyya da littafan Allah, wal atharun nabawiyya da hadisan annabi, wal uqulus sayya da hankula ingantattu, wal fitrul mustaqima da kuma halittar da aka yi wa mutum akan daidai, wal akhlaqul qawima da kuma dabi'u waɗanda suke miƙaƙƙu babu karkata. Wa ulima bidalika, sai aka sani da haka, anna kullama khalafa hadhihi al-adilla al-qati'a, da abin da ya saba ma waɗannan hujjoji na yanke batilun ƙarya ne kuma banna ne. Li'anna naqidal haqqi, domin abin da ke warware gaskiya, la yakunu illa batilan, bai taɓa zama wa sai dai ya zama ƙarya. Wa minna daga haka anna Allah ta'ala a'ta kullu makhluqin qudratan, ai Allah ya ba duk wani halittar shi iko da nufi, wanda da wannan ne zai iya samun daman aikata abin da aka bai wajibi ne ya aikata, abin da Allah madaukakin sarki. Fama aujaba Allahu ala ahadin ma la yaqdiru ala fi'lihi, Allah bai taba wajabta ma wani abin da ba zai iya aikatawa ba. Duk abin da ba za ka iya aikatawa ba, Allah bai wajabta maka shi ba. Wala harama ala ahadin ma la yatamakkanu min tarkihi, Allah bai taba haramta maka abin da ba za ka iya barin shi ba. To fa tijari ba da hada, kafa wani hanzari bayan haka bil qada'i wal qadar, a ce a labe da kaddara ko abin da Allah ya hukuntar, zulmun madun, wannan zalunci ne tsantsawa, inadun sirfun, kuma ainihin kangarewa ne ma ka cukan baki ɗaya. Wa mina daga nan anna Allah ta'ala lam yujbir al-ibada ala af'alihim, Allah bai yi ba bayi tilas akan ayyukansu ba, su zaman to kaman gunki sai dai a kada su sinan su can, kaman irin yadda muke da abubuwa suke kaman gunki mu muke sarrafa su irin yadda muke so da sarrafa su, ba su da wani zaɓi. To Allah bai yi mutane a haka ba. Jama'a mun fahimta ko? Yawwa, wato idan ka kalla a tsakaninmu da dabbobi da a tsakaninmu da mashina, za ka lura da cewa mashin shi sai yadda kai da shi zai yi, amma dabba kana iya yi da ita ta yi abu ta ƙi ko? To wannan shi ne abin da za mu lura da shi. To Allah bai sa mu a tsakaninmu da shi ba, shi mahalicinmu ya zamanto kamar yadda tsakaninmu yake da inci. Allah ya ba mu dama na muna iya yi, na muna iya bari. Ya ba mu dama na muna iya zabi, muna iya kuma barin yin zaɓin. Iya ba mu wannan daman kuma muna da ƙarfin mu zartar. Inda za ka gane haka, yanzu wani na zaune kawai shi kenan da shi da ɗan shi, sai ka je ka ɗebo ruwan zafi, kana zuwa kawai da wannan ruwan zafin sai ka kwara a jikin ɗan nan nashi. In yi magana ya ce da haka, ɗan shi zai ce maka ba malam baka da imani, baka san wannan kadara ce Allah ya kawo ba. Kuna ganin akwai wata kotu a duniya za ta yarda da wannan? Eh, ko kotun ƙasashen arna za su yarda da wannan? Ballanta na kotun musulunci. Mun fahimta ai abin ko? To kaga abun a ƙarar yake, shi kenan mutum da gangan sai ya ce shi kafirci ya zaba, sai ya ce wai Allah ne ya sa, kadara ce. A'a, wannan ai wasa ne yake yi. Haka hankali ba zai ɗauki wannan ba. Mun fahimta ai ko? Kamar wani ne lokacin wannan yana khalifa, Umar ibn Khattab yana khalifa, sai aka kama shi yayi sata a wurin da ake ce ma, wato idan an yi sata a irin wuraren za a yanke hannun mutum, kamar ka shiga wurin da ba a shiga shi da izini. Ya shiga wurin ya sata, aka kama shi.
Da aka kawo shi sai aka ce to ai ga hukuncin da musulunci ya tare da na za a yanke hannu, haka aya ta Qur'ani ta faɗi. Sai ce ya amirul mu'minin, na tsaya ina da magana. Sai ce mece ce maganar taka? Sai ce wallahi kaddara ce, abin ba haka ya taho banza ba. Ya ce wallahi kaddara ce. Sai ce to daga taka ce, wallahi mu ma kaddara ce ta sa za mu yanke maka. Kai kayi aiki da kaddara, mu ma za mu yi aiki da kaddara, da a tafi a haka. To kun ga irin abubuwan kenan yadda suke, mun fahimta ai ko? Bal jala af'aluhum tab'an li ikhtiyarihim, Allah ya sanya ayyukan bayi daidai yake da zaɓin su. Duk wanda ka gan shi yana kafiri, zaɓin shi kenan. Mun fahimta ai ko? Duk wanda ka gan shi yake kafiri, to zaɓin shi kenan. Fa in sha'u fa'alu, in sun so sai su aikata, wa in sha'u kafaru, in kuma sun so abin da suka zaba kawai su ce su ba za su bi wannan addini ba, su sun zaɓi da su kafirci. Wa hada amrun mushahad, wannan abu ne da ake gani. La yukrahu, la yunkiru illa man kabar, ba mai iya inkarin wannan sai mai girman kai. Wa ankarar masusat, kuma yake yarda da abubuwan da yake ana iya ganin su, ana iya taba su, ana iya jin su, shi kadai zai inkarin wannan. Fa inna kullu ahadin yufarriqu bayna al-harakati al-ikhtiyariyya wal harakati al-qasriyya. Kowanne daga cikin mu zai iya bambance motsi na zabi da motsi na tilas. Mun fahimta ai ko? Amma yanzu kana zaunan ka kawai sai dai a ga ka miƙe, zaɓin ka ne ko? Amma kana zaune sai wani abu ya taho nan mara daɗi, kamar girgizan ƙasa, kaga wannan motsin da za ga kana yi ba na zaɓi ba ne ba, wani abu ne da ya taho ko? To kaga dukkan mu muna iya bambancewa akan irin wannan abu. Wa in muna gane ne ai ko? Duk da cewa dukkan su ɗin kuma in mun haɗa suna cikin abin da ake ce mashi'ar Allah. Domin duk abin da ka san ake aikatawa na alheri da na sharri, Allah ya yarda da Allah ya so a yi ne. Idan Allah bai so a yi ba, ba za a iya yi ba. Domin idan ka ce Allah bai so a yi ba, ma'ana abubuwan Allah baya son su amma ya ƙyale a yi ne. Idan da bai yarda a yi ba, ba a isa a yi ba. Mun fahimta ai ko? To amma bai ba da umarnin a yi su ba don saboda abubuwa ne marasa kyau kuma sharri ne su. Amma idan ka ce abin kenan kaman kana so kenan ka ce an fi ƙarfin Allah ne yasa ake yi. To shine abin da ake so ka gane. Cewa abin ba an fi ƙarfin Allah ba ne ba da ake yi. Allah ba a fi ƙarfin shi ba, ya bari ne a yi. To amma abin da yake so a yi wanda zai ba da lada shine abin da ya ba da umarni. Abin da bai so a yi wanda zai bayar da zunubi, kuma duk wanda ya cancanta da ya mishi azaba, su ne wanda ya hana a yi, amma bai hana ma ba, ya ban maka zaɓin ka, in ka so ka yi, ka yi, in ba ka so ka yi, kada ka yi, sai ya ban maka wannan zaɓin. To wannan shi ne abubuwan da ya kamata wato da a gane ɗin a cikin sauƙi. Wa minha, daga cikin abin da ke yi mana nuni da haka, muna ji ko, annal mutajjina alal ma'asi bil qada'i wal qadar, bil qada'i wal qadar, wa'anda idan sun aikata laifi suke cewa kaddara ce da kuma hukuncin Allah ne, yatanaqaduna fi zalika, suna yin tiqa da warwara su ga kansu. Fa innahum la yumkinuhum an yatrudu zalika, domin ba za su iya kora haka ba. Ballau asa'a, mun gane ai ko? Afwan jama'a. Law asa'a ilaihim musii'un, idan da wani zai yi musu ba daidai bai munana musu, mun gane ai ko? Bi darbin, kaman ya bigi wani, aw akhdhi malin, ko ya je ya ɗauke ma wani dukiya, aw nawi zalika, ko makamancin haka, wa tajabil qada'i wal qadar, sai ce wallahi dalili kaddara ce ta sa aka zuwa kai. Kaman kana zana kawai sai mutum ya ɗauko sanda sai ya ranka maka, da ka tashi ke magana sai ce malam baka da imani kenan, baka imani da kaddara ba, kaddara ce ta sa ne haka. Kana ga za a yi da wannan? Ko kuma kawai mutum shikenan sai ka kana dawa sai ka tarar da shi a cikin gidanka, ya zo ya kinkimi dukiyar ka zai gudu da shi, da aka kama shi sai ce wallahi kaddara ce ta sa haka. Kana ga duk za a ƙyale shi? Kaga ba za a yarda da wannan ba ko? Yau wala ma qabilu minhu hadha al-ihtijaj, wannan hujja ba mai karɓa. Mun gane ai ko? Ba mai karɓa. Wala ghadibu min zalika ashadd al-ghadab, hakan ma zai sa ka ƙara fushi. Idan ka ji mutum da ka ce wannan ma zai rena mun wayo ne, zai sa ka ƙara fushi.
Mun fahimta ai ko? To kaga yana daga cikin abu ne da ake yi, kamar kawai shi kenan sai a samu ɗan kabo kabo misali, irin yan acaba, sai ya taho anguwa, ya taho da gudu, sai ya bige yara. Sai ku yadda ku ƙyale shi ya ce muku kaddara ne? Ba za ku kai shi a mai hukunci ba? Kaga dole a kama shi a kai shi a mai hukunci. In ba haka ba, in muka ƙyale haka, za a yi ta kokaɗe 'ya'yan mutane ko a yi ta kashe su ma, duk da irin wayannan abubuwan. Mun fahimta ai ko? Ko kamar direbobi da zaka ji sun zo suna yawan yi mana fatawa, bayan kana kallon abin da suke a hanya, yana gani bai da birki ya gyarawa, ita tafiya a haka. Ko yana gani yana tafiya, yana cikin tafiya a hanya, wani ya shiga hanya zai tsallaka, shi bai san damuwar da ke cikin shi ba, ta yi bai ma san a nan yake ba, sai ya tako da gudu. Wai me zai sa zaka shigo hanya ya ka tako da gudu? Baka san irin damuwar da yake ciki ba. Da sai kai takaɗan san a rabu lafiya. In ka zo wajen ƙaran mota ya ruɗe ya faɗi ka taka shi, sai kuma ya zo ya ce maka wai da Allah an samu kuskure. A ba kuskure ba ne ba, da gangan ka kashe shi, kisan ganganci ne. To da hukuma na aiki irin aikin da ya dace, da an samu sauƙi. Kun ga yanzu a inda ake yin aiki, akwai mutane da yawa da yanzu ya kamata a ƙwace musu lasisin tuƙi, amma wannan motar ce ta kashe mutum, ga lambarta kuma an gani, an yi komai, kuma gobe sai ga an ci gaba da hawa wannan motar, an ci gaba da hawa titi da ita. Shi kuma wannan da ya yi abin, ya yi ta'asa, ya yi banna, za a gani cewa in lokaci ma zai je a yi mai, a sabunta mai driving license. Da irin wannan, irin haka ake yi a ƙasar. Shi yasa kullum kake ganin abubuwa ba sa yin kyau. Shi yasa kullum kake ganin banna yake da ake da ci gaba da yi, dan an ba da lasisi ne da a ci gaba da yin banna. Allah madaukakin sarki ya kawo mana yadda za a yi a gyara. To sai masu kafa wato hujja da in sun aikata wani aiki na sabo su ce kaddara ne, su da kansu sun san cewa ba daidai suka yi ba, kuma ba haka suka nufa ba, su ne kawai labewa ne kawai. Wa ya'lamuna annahu laysa bi hujja, sun san ba hujja ba ne ba. Wa innamal maqsudu minhu daf'ul haqq. Dalilin da yasa kake ganin suke haka, suna so ne a tukuɗa gaskiya, a tabbatar da barna da ƙarya. Wa yarawna anna al-haqqa bi manzilati as-sa'il, suna ganin cewa kaman gaskiya a matsayin kawai abin da za a yi tumbe ne akai, a yi tumbe a ɗauka a yi jifa da ita. To fahum yadfa'unahu bi kulli ma yakhtur bi bali min al-kalam. Dalilin da yasa ake tunkuɗa gaskiya kenan daga dukkan abin da ya ɗarso musu ga hankalinsu. Duk abin da ya riya ga hankalin sai su yi amfani da shi wurin tunkuɗe gaskiya. Wa in kanu ya taqiduna khata'an, ko da suna ganin cewa wannan abin kuskure ne, to haka sai kasance suke faɗi. Allah ya kare mu ko? Sai aya ta 150.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Allah madaukakin sarki ga abin da ya ce a wannan aya ta wato 150. Kul, ka ce musu ya Rasulullahi, halumma shuhada akum, ku zo da waɗanda suke shaidu a gare ku. Alladhina yashhaduna, wanda za su yi shaida, anna Allah harama hada, wanda za su yi shaida in dai da gaske suke cewa Allah ne ya haramta wannan. Fa in shaidu, idan har suka yi ƙarfin hali suka yi shaida, wala tashhad ma'ahum, kai kada kai shaida tare da su. Wala tattabi ahwa alladhina kadzabu bi ayatina, kuma kada ka bi son zuciyar waɗannan da suka karyata ayoyinmu na shari'a. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, da kuma waɗannan da ba su yi imani da lahira ba. Dan duk wanda ya yi imani da lahira zai ƙoƙarin gyara alaƙar shi tsakanin shi da Allah, zai ƙoƙarin gyara alaƙar shi tsakanin shi da bayin Allah, zai kuma tsare haƙƙin manzon Allah akan shi, ya tsare addini, duk wanda ya yi imani da lahira. Saboda haka waɗannan da kake ganin suke ƙaryata ayoyinmu ba su yi imani da lahira ba. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, wa'annan da ba su yi imani da lahira ba, hum bi rabbihim ya'dilun, kuma suka kasance suna daidaita wannan Allah tare da Allah, ma'ana suna bauɗewa Allah, suna daidaita shi da wani shi, da wajen abin da ya shafi wato isti'ana da istighatha, da wajen abin da ya shafi sauran bauta, sai suke ganin da Allah da wani Allah duk ɗaya ne a wajen nan.
Wato suna tunanin hakan ne yake daidai, kuma hakan yana biya musu bukatunsu. Ai kulli man harrama ma ahalla Allah, ka ce ma wanda ya haramta abin da Allah ya halatta, wa nasaba zalika ila Allah, bayan nan ya ƙara da wata bannan ya jingina hakan zuwa ga Allah. Ahdiru shuhada'akum, ku kawo shaidunku, alladhina yashhaduna anna Allah harrama hada, wanda za su shaida cewa Allah ya haramta hakan. Fa in qila lahum hadha kalam, in an faɗi musu wannan zance, fa hum baina amrayn, su suna tsakanin al'amari guda biyu. Imma Allah yuhdiru adan yashhadu bi hada, imma dai ba za su iya kawo wanda zai ba da wannan shaidan ba, fa takunu da'awahum idan batila, sai zama abin da suke da'awa ƙarya ne kenan. Khaliya min ash-shuhur wal qur'an, ya zama abin da suke faɗa yawo kunta daga wata hujja ko abin wato dogaro. Wa imma ko kuma an yudiru wahidan, so da wani ɗaya, ko an yudiru adan, so da wani, yashhadu lahum bidhalik, wanda zai ƙarfin hali ya musu wannan shaidan. Wala yumkinu an yashhada bi hada, ba wanda zai iya ba da wannan shaidan, illa kullu afakin afim, sai dukkan mai kage, mai laifi, mai aikata babban laifi, gairi maqbulin shahada, wanda a ka'ida ba a karɓar shaidan shi. Walaysa hadha min al-umuri allati yasihu an yashhada biha al-udul, wannan kuma baya daga cikin al'amuran da ya inganta da ainihin wato adillai su shaida akai. Wali hadha qala ta'ala, saboda haka ne madaukakin sarki ya ce, nahiyan, yana mai yin hani, yana mai hana nabiyahu, annabin shi, wa atba'ahu, da mabiyan annabin shi mu kenan, an hadhihi shahada, daga irin wannan shaidan. Yace fa in shaidu, idan suka yi shaida, fala tashhadu ma'ahum, kai kada kai shaida tare da su. Wala tattabi'a wa alladhina kadzabu bi ayatina, kuma wanda suka karyata ayoyin mu san zuciya suka bi, kakka bi san zuciyarsu. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, kakka saki ka bi wanda ba su imani lahira ba, ko hum bi rabbihim ya'dilun, kuma su suke daidaita wannan Allah daga cikin gumaka da kishiyoyin Allah suke daidaita shi ga Allah. Fa idza kanu kafirina bil yawmil akhir ghayru muwahhidin lillah, idan sun zama kafirai da sun kafirce ma lahira, ba su kadaita Allah ba, kanat ahwiyatuhum munasibatan li aqidatihim, abin da suke so zai yi daidai da wato aqidarsu. Wa kanat da'iratan baina shirki wa takdhib bil haqq, kuma aqidarsu za ta zamanto mai zagayawa tsakanin hada Allah da wani da kuma ƙaryata gaskiya. To fahariyun, ya cancanta yawa hada wannan yaso yawa hada sha'anu ko an yanha Allahu khiyara khalqihi min ittiba'i, Allah madaukakin sarki ya zamanto cewa ya hana zaɓaɓɓu daga cikin halittun shi da su bi irin wannan. Wa ani shahadati ma arbabi, da kuma su shaida tare da ubannin gidan shi. Walau wa alima hina idin, kuma ya sani a nan take, anna tahrimahum lima ahalla Allah sadirun an tilkal awaid mudilla, haramtawa su ga abin da Allah ya halatta ya taso ne daga wannan son zuciya mai batar da mutane. Allah madaukakin sarki ya kare. Wannan kamar yadda nake yawan faɗi nan, shi ma kan rubu'i ne, aya ta 151 kan rubu'i ne. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake wasiya ce ta Allah subhanahu wata'ala. Wannan wasiya ce ta Allah kuma wasiya ce ta manzon Allah. Wanda duk yake so ya san cewa menene wasiyar da manzon Allah ya yi ma wannan al'umma, wacce akan ta ya cika, wacce take yin nuni da cikawa annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine karanta wayannan ayoyi da za mu fara karantawa. Yanzu ku zo ku ji abin da Allah ya haramta mu, ku ji abin da ya halatta mu, ku zo ku ji abin da Allah ke so a yi, ku ji wanda baya so a yi. Wayannan ayoyi suna da kimar daraja. Wayannan ayoyi abun a tsare su ne, abun a kiyaye ne. Domin wayannan ayoyi idan an yi riko da wannan wasiya, to in Allah ya yarda sai dai zuwa ga aljanna. In Allah ya yarda, in dai an yi riko da su da irin yadda Allah ya ce, to sai dai zuwa aljanna. Wanda kuma duk bai yi riko da wannan wasiya ba, to idan an mutu a gobe kiyama dan wuta ne. Dan duk wanda bai riko da wannan wasiya ba zai dinga yin shirka. To kaga ko duk wanda ya mutu yana yin shirka dan wuta ne, wannan babu maganan kaucewa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu akan tsare wannan wasiya. Saboda haka abin da ya shafi wato karatu na tafsiri na wannan shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 2023, na wato wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna.
Wannan ne zama na ƙarshe a wannan shekara, sai kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta kuma ya nufa na ainihin wato abin da zai biyo baya na ci gaba da wannan karatun. Amma aniyanmu, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama, bayan wucewan wato a Idul Fitri, bayan mun yi hutu na sati 2, to za mu ci gaba da ainihin wato na hutu na sati 2 da kenan, misali kamar kwana 10 kenan, dan Juma'a za mu yi, banda Juma'ar da za ta tabbata na sallah, Juma'ar da za ta zo bayanta, to za mu ci gaba da yin tafsiri a duk ranar Juma'a, amma ba mu ke da kanmu ba, Allah ke da mu, sai yadda Allah ya yi, sai yadda Allah ya nufa. Kuma waɗanda suke da kwaɗayin zuwa sauraron wannan karatu su sani cewa karatu ne da ba na Ramadana ne kaɗai ba, karatu ne na lokacin Ramadana da kuma na dukkan sauran kwanaki, na dukkan sauran watannin. Saboda haka idan ka ce kai sai da Ramadana za ka zo ka tarar da ba a nan za mu tashi ba, za ka tarar da mun yi maka nisa wanda yake ba ɗan ƙanƙani ba. Saboda haka akwai wato abun lura da abun kwaɗayi a gare ka da ka dinga zuwa wannan karatu a duk ranar Juma'a tsakanin Maghrib da Isha. Wannan shine abin da muke cewa. Kuma idan Allah ya nufe mu din, in shekara ta kewayo irin wannan, za mu ɗora a kan inda muka tsaya na karatun mako-mako na ranar kowace Juma'a. Wannan shine abin da muke faɗi. Kuma muna yin godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wato lokaci na Ramadana mai albarka, kuma da abubuwan da aka yi na ibada, Allah ya sa mun dace, duk da kaɗan muka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun dace. Abubuwan da muka yi su na daidai, Allah ya sa mu tarar da su a cikin ma'auninmu, kuma Allah ya sa su yi nauyi a cikin ma'auninmu. Abubuwan da muka yi na kuskure, Allah ya sa ba za mu tarar da su ba. Allah muke roƙo da ya yafe mana su a nan duniya. Allah muke roƙo ya yafe mana su baki ɗaya. Allah kuma ya sada mu da ainihin wato haske a ainihin rayuwarmu da kuma bayan mutuwarmu. Allah ya yi rahama, ya yi jin ƙai, ya yi gafara, ya yi albarka ga ainihin waɗanda duk suka gabace mu na iyayenmu da malamanmu. Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. Mu kuma da iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiban mana rayuwa, Allah ya sa albarka a ciki. Allah kuma ya sa dacewa, Allah ya sa mu rayuwa iya abin da ya ɗiban mana a matsayin musulmi, mutuwa ta cin mana a matsayin musulmi, Allah kuma ya tada mu da ainihin jama'an da suke mafi ɗaukaka. Wannan wato shine bayani da yake akwai, kuma za mu bayar da dama na wato bayani ga wasu daga cikin waɗannan da suke kusa a cikin takaitawa ba tare da tsawaitawa ba. Duk wanda muka ba shi dama na yi magana, muna buƙata ne da ya yi minti 2 kacal, don saboda wato kada ya zamanto cewa mun matsawa mutane, don dama an daɗe ana jira, saboda daga wurin aiki nake, daga can Zaria na taso, don aiki ya kai mu Zaria, to daga can na taso kuma an san irin yadda hanya take, shi yasa aka ɗan samu tsaiko. To farko dai za mu nemi Malam Shu'aibu, wanda shi ma ɗan kwamiti ne na wannan masallaci, kuma yana cikin masu karantarwa a wannan masallaci a tsakanin wato magariba da isha, yana kuma cikin malaman da muka yarda da su wanda suka sa littafi a ranar Juma'a suke karantar da mutane kafin lokacin da za mu zo mai huɗu ba. Malam Shu'aibu, bismillah.
نعم. بسم الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da kuma muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya jinkirta rayuwarmu, ya ba mu ikon ganin wannan lokaci na ya ba mu ikon ganin wannan lokaci na Ramadan, da kuma irin ayyukan da aka yi na karatuka da ibada da aka yi, tilawa Alƙur'ani, azkar da sauran abubuwa da aka yi da neman kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba abin da muke fata shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗannan ayyuka a cikin mizanin ayyukan. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya su a cikin mizanin ayyukan Ya sanya su ɗaya daga cikin saboda kiran gobe kiyama. Kamar yadda malam ya bayani, lallai wannan masallaci wato bayan karatuka da ake yi irin waɗannan, ba kuma abin da yake ainihin ƙara ainihin wato faranta mana da irin da ƴan uwa suke ba da goyon baya na saurari. Dan idan duk lokacin da aka ce za a yi karatu ba ƴan uwa wanda suke sauraron karatun nan, kaga karatun nan ba zai zama cewa wato ya ba da fa'idar da ake so. Wannan goyon baya da ake badawa, musamman ƴan uwa wanda suke halartar karatun nan, lalle muna ƙara godiya gare ku, kuma muna fatan a daure gaba ɗaya a ba da ƙarin wato haɗin goyon baya, a ba da ainihin wato lokaci a riƙa halarta. Kuma idan an ana karatun nan, tambayoyin da ake suna ƙara wa karatun nan wato shi ma wani ado a cikinsa. Dan menene shi ke nuna cewa an wato fa'idantu kuma an ƙara da abin da ake karantarwa. Da fata Allah subhanahu ya ƙara tabbatar da mu akan digadigan mu akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muna fatan Allah subhanahu ya ƙara wa malam basira, ya ƙara mai haƙuri, ya ƙara mai juriya da ainihin wato jajircewa kan wannan aiki, da Allah ainihin sauran ƴan uwan da suke goya mishi baya akan wannan aiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Bayan nan kuma sai wato wannan masallaci, kamar yadda aka sani, yana da tsare-tsare wanda a ƙarƙashin wannan tsare-tsaren yake gudana, kuma tsare-tsare ne waɗanda suke masu ƙayatarwa, tsare-tsare ne wanda yake tafiya kan ƙa'ida ta addini da kuma girmama juna da mutunta juna da mutunta ra'ayin kowa. Wato wannan masallaci gaba ɗayan shi yana ƙarƙashin kwamiti na wannan masallaci, wannan tsayayyen kwamiti. Sannan shi wannan kwamiti na wannan masallaci yana da rassa irin subcommittees. Muna da kwamiti na wato ayyuka wanda ke kula da dukkan aiki na wannan masallaci, kuma a ƙarƙashin shi ne aka yi wannan aiki mai girma wanda yake mai ƙayatarwa, mai ban sha'awa, tare da kuma kiyaye amanar Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan aiki gwargwadon iko. Bayan nan akwai kwamiti na ɓangaren wato muhalli na wannan masallaci, wanda yake kula da tsafta da tsari da gyare-gyare na ainihin cikin dukkan wannan mahallin da ke wannan masallaci baki ɗaya. Sannan akwai kwamiti na ɓangaren makaranta da take cikin wannan masallaci, makarantar da akwai ɓangaren boko, akwai ɓangaren islamiyya, akwai ɓangaren hadda alkur'ani, akwai ɓangaren karatu na manya, wanda ita ma tana da ainihin wato kwamiti mai zaman kan shi wanda ke kula da waɗannan ayyuka. Sannan kuma akwai kwamiti musamman na jin kai, shine kamar haka, wato akwai kwamiti na marayu wanda ke kula da walwala da kuma ainihin tsayuwa game da harkokin marayu. Akwai kwamiti na tallafi da zakka, shi ma wanda yake kula tare da tausaya ma gajiyayyu da waɗanda suke masu matsananciyar buƙata, akwai wannan kwamiti su ma. Sannan kuma akwai kwamiti wanda yake tantance yadda ake tara kuɗi da yadda kuma ake kashe wannan kuɗin. Duka akwai waɗannan kwamitoci da suke ciki a wannan masallaci. Kuma a yanzu haka muna tare da wasu da suke cikin kwamitin wannan masallaci, musamman akwai babban sakatare na wato wannan masallaci baki ɗaya, wanda shi ne babban sakatare, kuma zan buƙaci da Allah ya taho nan kusa, shi ma shi babban sakatare na wannan masallaci. A ranka da bismillah, muna buƙatar ka da ka taho nan kusa. Ma'ana babban sakatare na wannan masallaci mai suna Alhaji Muhammad Baba Rufai. Sannan kuma akwai shi ma wanda yake ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na wato wannan masallaci, wanda duk wani ɗan kwamiti a wannan masallacin to yana cikin kwamitoci daban-daban, uku, huɗu, haka za ka same shi a cikin kwamitoci. Shi yasa kenan kusan ko da yaushe ba wai sai wata kada ake ganin 'yan kwamitin wannan masallaci ba, a'a, ko da yaushe ana tare da su. Bayan nan shi wannan ɗan kwamiti shine mai suna wato Madadin Kauru Alhaji Ibrahim Yusuf, shi ma da Allah muna buƙata da ya taho nan a nan kusa domin wato zaunawa. To wannan shine bayanin da nake yi.
To kuma bayan nan zan ba shi wato sakatare na wannan masallaci don ya ɗan yi mana wasu bayanai wanda zai sa mutane su san irin yadda tsare-tsare suke.
Assalamu alaikum. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ba ni da masaniya cewa zan yi wannan magana, amma duk da haka muna tafiyar da kwamiti, kuma kamar yadda liman ya yi bayani, akwai ƙananan kwamitoci da suke gudanar da ayyuka da dama, kuma mukan yi taro ƙarshen kowane wata mu tattauna yadda aka gudanar da abubuwa a cikin watan da ya wuce, kuma mu duba gyare-gyaren da ya kamata mu yi domin gaba. Shi ne muhimmin abin da muke, kuma akan ta bibiyan abubuwa. Idan aka yanke shawarwari, za a ga to wane ne zai kaza, wane ne zai kaza, a bi sawu a tabbatar an yi. So wannan shi ne takaitaccen bayani na ayyukan da kwamiti yake yi. Kuma game da tafsirin da ake yi, a mun lura bana an sami ci gaba da yawa. Mutanen da ke zuwa sauraron wannan tafsiri sun ƙaru sosai idan aka kwatanta da yadda mutanen da ke zuwa a baya. Saboda haka muna godiya, kuma muna fata baɗin Allah kai mu za a sake samun ƙarin mutane waɗanda za su riƙa zuwa suna sauraron wannan tafsiri. Muna godiya ga Allah, kuma muna fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
So kuma daga cikin wato abubuwan da nake faɗi haka, wato ita rayuwa gaba ɗayanta karatu ne, ba wai sai lalle kamar misali wannan karatun da mu an san wani iri ne karatu.